Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tous pour le Niger. Barka da wannan safiya mai albarka. Muna gaida kuma na yi muku fatan alkhairi da fatan alheri ga kowa da kowa. Za mu shiga cikin program abin da ya shahi wannan rana bisa al'ada a tafiyar tsarin groupe na Tous pour le Niger, wanda kowace rana kowane shi da program ɗin shi. Yau filin harkokin noma da kiwo ne, wanda kowace ranar Talata ana tattaunawa abin da ya shahi harkokin noma da kiwo. Kowace Talata ana mai da hankali ne abin da ya shahi filin harkokin noma da kiwo da kasuwanci. Yau muna rana Talata, 10 ga watan Rabi'ul, 10 ga watan Jumada Ula, plutôt 10 ga watan Jumada Ula, hijira Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai miladiya mardi le 14 décembre 2021. Yau filin harkokin noma da kiwo bisa al'ada a tafiyar tsarin groupe na Tous pour le Niger, wanda kowace rana kowane jour da program ɗin shi. Ƙara sikir kaɗan, sai ka ƙara ruwa kaɗan. Bisa al'ada a tafiyar tsarin groupe na Tous pour le Niger, wanda kowace rana kowane jour da program ɗin shi. Alhamdulillah, muna yi ma Allah godiya da ya tashe mu lafiya a wannan rana mai albarka ta ranar Talata, misalin 9 da 'yan kai. Sai mu yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya tare da yin godiya ga Allah subhanahu wata'ala, tare da ci gaba da jida da salati zuwa ga annabin rahama, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, aminci Allah ya ƙara yarda a gare shi. Yayin tafiyar shimfiɗar yanayin noman rani ke tafiya a yankunan ku, ya shirye-shiryen kankama fannin abin da ya shahi noman rani ke gudana a yankunan naku? Sani cewa ne lokaci ne wanda ake mai da hankali bisa abin da ya shahi noman rani, wanda ake mai da hankali bisa abin da ya shahi noman rani, yanzu lokacin shi ne. Yayin da yin noman shi ke wakana a yankunan naku, kun kai ga dashe? Za mu so mu ga yanayin shimfiɗa noman rani a yankunan da ake yi shi, saboda ƙasar mu ta Nijar ba ko ina ba ne ake noman rani. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya kawo lokacin da ko ina za a wadatar da su domin wannan noman rani, wanda yana daga cikin abin da gwamnati ta bashi muhimmanci, zai kawo ƙarshen ƙaramcin abinci ko zai kawo ƙarshen yunwa a tarihin wannan ƙasa ta mu ta Nijar insha Allah. Kenan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za a yi mai da hankali a kansu. Na farko kenan. Na biyu, yayin da tahiyar farashin abinci ke wakana na tiya hatsi ko buhun hatsi ke wakana a kasuwanninku na yankunan naku, yana ɗaya shi ma da abubuwan da ake mai da hankali a kansa. Sai bisa abin da ya shahi canjin kuɗi, musamman farashin naira yadda yake badawa. A daidai fuskar jihar Maraɗi, 1000 tana jika ne da dala 7, wani waje da dala 8 ga jiya, bai san ga yau ba. Saboda jiya na yi canji na na san abin da ta ba da. To mun sani ba dai ga yau, sai dai mun ƙara bincikawa mun ji. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Daga cikin abubuwan da za mu yi mai da hankalin shi, abin da ya shafi fannin noma, kiwo, tattalin arziki, kasuwanci, masayar kuɗaɗe da sauransu, da kuma sanin yanayin farashin cimaka da dai sauransu, kamar yadda yake al'ada a tafiyar tsarin groupe na Tous pour le Niger. Sai da ce da ku, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.